Cewa sama da mutane 1,300 ne suka rasa rayukansu sakamakon tsananin zafin da ake ciki a nahiyar Turai. Hukumar Lafiya ta Duniya, wato WHO, ta bakin daraktanta Tedros Adhanom, ya bayyana matsanancin zafin, wato mai kitsan mummuki. Ya bayyana cewa gidaje, guraren aiki da makarantu ba su da cikakken shiri wanda zai juya irin wannan yanayin, inda ya bayyana cewa miliyoyin mutane na rayuwa cikin haɗari yayin da aka rufe makarantu. Tsarin samar da wutar lantarki na samun matsin lamba, sannan kuma cibiyoyin kiwon lafiya na ƙara samun cunkoso. A Faransa kaɗai an samu mace-mace sama da kimanin mutane 1,000 tun daga ranar 24 ga watan Yuni. Haka kuma ana hasashen cewa yanayin zafin da ya haura Celsius 35 zai shafi akalla mutane miliyan 191, yayin da sama da mutane 190 za su fuskanci yanayin zafi. Masanan fa sun danganta hakan da sauyin yanayi tare da kiran ɗaukan matakan kariya domin gujewa asarar rayuka. Wannan na zama gargaɗi ne ga ƙasashen duniya, ciki har da Najeriya. To amma tambayar anan ita ce, shin Najeriya na da shirin ɗaukan mataki idan irin wannan matsanancin halin ya faru? Kuma wani mataki kuke ganin za a ɗauka domin kare kanmu da iyalanmu? Ku sa mana a comment section.